Ya Rasulullahi, ina son ka, kake aikata ina so. Biyadi anni akhsha, bai da sai dai cewa ni ina tsoro an yi ayyaraka Quraish, kar Quraishawa su aibata ka, su riƙa yi maka gori, an tawa ikhwatuka, da kai da ƴan uwanka, anna abakum jaza inda al-maut, cewa babanku ya kasa lokacin da ya zo mutuwa, sai a lokacin ya musulunta, saboda haka ya zama rabo. Falihaza, ba dan wannan ba, na daga bi shahadati, to da sai faɗi kalmar shahada. To amma Allah bai nufa ba. Laula hadha la qultu, ita ba na haka da na faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kula, ka faɗa, ko da hakan ne ma ka faɗa, ko yaya ne. To amma Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayyah suna zaune a kusa da shi, haula ya kuluna, suna cewa mun ala dini ashiyaki, ka mutu akan addinin iyaye da kakanni, Abdul Muttalib wa Abdul Manaf, zalika khairun, wannan ai shine yafi maka. Hatta kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fita, walam yatakallam bil kalimati, shi dai bai faɗi wannan kalma, kalmar shahada. To bayan wannan ne aka ce Sayyidina Abbas sai ya shigo, shi kuma Sayyidina Abbas kanin sa ne, sai ya shigo wa qala lahu, ya ce masa na ɗaga bil kalimati. Sai zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai bayan ka fita ya faɗi kalmar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam asma'ha, ya ce ai ni ban ji ba, ban ji ba. Haza huwa sahih. To wannan dai shine ingantaccen abin da ya zo, abin da ya shafi imanin Abi Talib. Amma a ciki akwai waɗanda suka kawo a tarihi da suke cewa innahu amana, cewa ya yi imani daga baya. Wa inna abawai nabi sallallahu alaihi wasallama, mahaifan annabi kuma sallallahu alaihi wasallama, ba'athahum Allahu fi hajjatil wada, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya je hajjin bankwana, ya biya ta wurin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tayar da su a kabari, fa amana, suka yi imani da shi, har da Abdul Muttalib kakansa. Walakin kullu hadhihi al-ahadith da'ifa, duk da cewa ana cewa hadisan ba su da ƙarfi. Wallahu qadirun ala zalika, amma Allah bai iko ne akan haka. Allah bai iya yin wannan. Wa karamatin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma idan an ce wannan mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama, ai annabi ya wuce haka, tastahiqu a'zamu min hadha, za a iya masa fiye da wannan. Amma dai zance mafi inganci cewa shi Abu Talib ya mutu walam yantiq bil kalimati, bai kalmar shahada ba. An dan an tambaye manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama cewa Abu Talib kana musinan ilaika, fa akare su, manzon Allah ya ce sai na fitar da shi, ya fito daga wuta, wa baqiyar qadamahu, iya daga digansa ne kawai suka zama a cikin wutar, faqat ala nari wa yajri minhum ma dimagahu, amma saboda tsananin azabar wutar jahannama duk da haka kwakwalwarsa tana tafasa. An ce in ma yana wutar shine mafi sauƙin yan wuta azaba, shi ne wanda iya tafasa ce kawai a wutar, amma kwakwalwarsa tana tafasa. To jama'a harasar nabi sallallahu alaihi wasallam ala iman Abi Talib. To lokacin da annabi yayi kwaɗayin Abu Talib din yayi imani, wala mai kadar imani, to shine ya ka saukar da wannan aya, innaka la tahdi man ahbabta. Ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba hidayatu, walakin Allah yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so, wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah shine mafi sanin waɗanda za su shiryu. To da shi annabi sallallahu alaihi wasallam bashariya ce soyayyarsa li Abi Talib, lam tafa Abu Talib, shi yasa Abu Talib ya kasa yin imani saboda soyayya ta bashariya ce. Ya so shi ne akan saboda ɗansa ne, yana taimaka masa ne akan ɗan ƙaninsa ne, ya so shi ne duk bashariya ce kawai ta ɗan adam, ɗan hawa tafiya kawai, wa huwa khalifatun ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka shi Isa bai samu ya so ya musulunta ɗin ba. To wannan shine fa aslama. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Sayyidina Umar ko Abu Jahal ɗaya daga cikinsu, shi ma Abu Jahal sunansa Umar, shi ma Umar bin Khattab sunansa Umar. To lokacin da manzon Allah ya so ɗaya daga cikinsu ya musulunta, ai ga abin da manzon Allah ya ce. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma izzal islam bi ahli Umar.
Allah ka azurta musulunci da ɗayan Umar nan guda biyu, Umar bin al-Khattab aw Abu Jahal bin Hisham. Fa aslama Umar zalika al-yawm. A rannan ko sai na Umar ya musulunta. A rannan sai na Umar sai musulunta. Da annabi la shi huwa khalifatun an Allah, to tunda annabin da ya zama shine halifa na Allah a bayan ƙasa, jihadu al-batina lamma ahabba islam Umar, kaga lokacin da ya so Umar ne musulunta, ya musulunta qahar a take a nan. To amma saboda wancan shi soyayyar bashariya ce, ta ɗabi'a ce, shi sa a lokacin shi ko bai musulunta ba, duk da cewa ya fi kusa da shi. Na wa qalu inna tabi'al huda.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا.
Na'am.
أولم نمكن لهم حرما آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا.
Na'am.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, sai mutanensa suka ce inna tabi'al huda, wato da suka zo suka hana shi ya musulunta din, sai suka ce inna tabi'al huda, in dai har za mu bi shari'a fa aka tare da kai, nutakhattab min ardina ma ashadda hamaqatul kufar. Kaga wannan shine tsananin wauta ta kafirai. Suna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba ai ba abin da ya hana mu bi ka, mu imani da kai, illa annana nahnu jami'un qarwanika, ai mu gaba ɗaya ƴan uwanka ne. In a tsana ka wa tarakana nasa, in muka bi ka muka bar mutane, fa sayuharibuna na, ai zuwa za su yi su yaƙe mu, wa yakuruna min al-ard, su fitar da mu daga wannan garin. Saboda haka shi isa awalam numakkin lahum haraman aminan, Allah ya ce to su ba su gani ba ne cewa mun ba su gari haraman, harami, aminan, amintacce. Allah ya sanya musu Makka ta zama harami, gunda yake mai alfarma, ba za a zuba jini a cikin sa ba, ya zama amintacce. Ya aminu na fihi min al-idarati, sun amintu daga hare-hare na yaƙi, wal qatl, da kisa. Tujiba ilayhi thamarat kulli shay'in. Bayan wannan, Allah madaukakin sarki, saboda addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, ana kawo musu kayan marmari, kayan itaciya iri-iri daga wurare daban-daban, kuma su ba su suke noma ba, amma kullum za ka samu kayan ni'ima a Maka, kayan marmarin da su ayaba ce, abarba ce, kwakwa ce, duk abin da ka sani kayan marmari za ka sami, kuma ba a nan ake noma ba. Samaratu kulli shay'in min kulli awjin rizqan lahum, wannan dan arziki ne a gare su, min ladunna, Allah ya ce daga gare mu, walakinna aktharuhum la ya'lamun. Yace amma mafi yawan kafiran Maka ba su sani ba. Aka gwada ni'imatan da mafi girman ni'ima, an yi Allahu Makka haram, da Allah ya sanya Maka ta zama harami, ba za a kai mata yaƙi ba. Ko wannan abubuwan da Yahudawa suke ta faɗa za su kai hari, to Allah ba zai ba su iko su kai harami ba. Allah zai kare haraminsa. Ya aka yi da Abraha, wanda ba wannan kafin a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba, ya aka yi da shi? Shine Allah yake ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Sun yi hawa sun zo za su rushe ɗakin Ka'aba, sai Allah ya aiko tsuntsaye da tsakon kwani a bakin su, tarmihim bi hijaratin min sijil, suke jifan su da tsakon kwani daga wutar jahannama. An ce kowane mutum ɗaya sun yi hawa har giwaye suka hau suka taho. An ce kowane mutum ɗaya aka turo tsuntsu daga wutar jahannama da tsakuwarsa a baki, in ya jefa masa za ta narkar da shi, ta narkar da dabbar, ta koma ƙarƙashin ƙasa, ta koma wutar jahannama. Gaba ɗaya haka tsakuwar ta musu. To a haka aka halakar da su. Saboda haka duk wanda suke ta barazana za su kai Ka'aba, za su kai wa harami hari, Allah ba zai ba su iko ba. Sai Allah ya yanke su da kansa. To wannan duk ayyuka da abubuwa ne wanda su kafirai ba su san wannan ni'imar ba. Wa tujba ilayhi kullu thamarat, kuma Allah ya musu ni'ima, duk abincin da kalar abincin da ka sani a duniya sai da Allah ya kai shi can. La tuqra bi balika ay shay. To wannan ai mutum ba zai iya tunanin wannan ba.
Fi Makka, a Makka, illa wajadtahu fi suqi, sai ka same shi a kasuwa, sawa'an kayan sawa ne ko ne kai ko abinci irin namu na nan zaka ga in aka abuna a ce a Maka gashi nan tuwon buski, miyar kuka, miyar taushe. Kaga mu ba su san gero ba ma, amma saboda mutane suna buƙata, mazauna can yan nan, daga nan ake nika garin a tafi da shi, ko a tafi da abubuwa, ko kaga ana yin waina a tafi da yakuwa daga nan a yi taushe. Duk kalar abincin da ka sani a duniya to akwai shi a Maka. To kaga wannan duk ni'ima ce da Allah ya yi. La yaqulu bi malaka ay shay'in fi Makka illa wajadtahu fi suq walakin aktharuhum la ya'lamun bi da'wati Ibrahim. Amma mafi yawan mutanen Makka kafirai ba sani ba wannan duk addu'ar Annabi Ibrahim ce da yi. Wa kam ahlakana min qaryatin.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Wa kam ahlakana, da yawa alƙaryu da muka halakar, batirat ma'ishata, wanda suka yi girman kai suka tozarta rayuwarsu, fatilka masakinuhum. Ai idan kuka lura ga gidajensu nan, idan kuka bi ta Madayana zuwa Sham za ku ga garuruwansu, za ku gan su lam tuskan, kaman ba a taɓa zama ba, min ba'dihim, kafin su, illa qalilan, sai ɗan kaɗan. Lil marati, ga masu wucewa su ne in za a wuce aka ɗan tsaya a wurin. To in dai ba haka ba ma ba wanda zai san cewa al'umma ta zauna a wannan wurin. Wa Allah ya halakar da su, ga nan irin Samudu da Adawa da mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Lut, duk wanda Allah ya musu ruwan wuta daga sama, da mutanen Annabi Salihu kala biyu waɗanda Allah ya jefo musu duwatsu aka danne su. To duk ga mutanen Annabi Hudu su ma wanda Allah ya halakar da su da abunan da iska. Wa kunna nahnu alwarithin. Allah ya ce sai muka zama mu ne muka gaje garin, ba kowa, ba kowa ba komai. Wa ma kana rabbuka muhlikil qura.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka muhlikil qura, Allah bai zama zai halakar da alƙari'a ba hatta ya ba'asa fi ummiha rasulan, sai ya aiko wannan al'ummar manzo, ya talu alaihim ayatina, ya karanta musu saƙonninmu. Wa ma kunna muhlikil qura, Allah ya ce ba za mu halaka da alƙari'a ba, ma'ana mutanen alƙari'a, illa wa ahliha zalimun, sai mutanen wannan alƙari'a sun zan zalunci kansu da kafirci. Sai sun zalunci kansu da kafirci. Wa ma utitum min shay'in.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها. وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Wa ma utitum, duk abin da aka ba ku, min shay'in, na wani abu na rayuwar duniya, kuma mata'ul hayatid duniya, duk dan jin daɗin duniya ne, wa zinatuha, da ƙayatarta, yatamatta'una biha, su ji daɗin rayuwar duniya da shi, sun mai fana, kuma abin zai ƙare. Wa ma inda lahi, amma kaga lada da Allah zai bayar, khairun, ya fi alkhairi, dan shine matabbaci, wa abqa, shi zai wanzu. Afala ta aqiluna, yanzu ai ba za ku hankalta ba ku san cewa goban ta fi yau, abin da yake lahira ya fi nan duniya. Afaman wa'adnahu.
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am. To shine ya ce afaman wa'adnahu, yanzu kamar wanda muka yi masa alƙawari wa'adan hasanan, alƙawari mai kyau na gaskiya, wa huwa laqihi, wannan abin zai same, ma'ana zai samu sakamakon aljanna. Yanzu wannan zai zama kamar mata'anahu, kamar wanda muka je da daɗi a nan duniya ko bai yi imani ba, alhayatin duniya, fa yazulu, wannan daɗin zai gushe, an qaribin, nan kusa. Thumma huwa yawmal qiyamati, Sannan ranar tashin alkiyama wannan zai zama minal muhdarin, daga cikin waɗanda za a tsayar a yi musu hisabi. Wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما أغوينا تبرأنا إليك. ما كانوا إيانا يعبدون.
Wa zukur, ice ka tuna, yawma yunadihim, ranar da za a kira su, fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, ina abokan gabar ko abokan tarayyar da kuka kasance kuna riyawa a zuciyarku cewa su ne ababen bauta? Qala alladhina haqqa alaihim alqawl, waɗanda tabewa ta tabbata a kansu sai su ce rabbana haula alladhina agawaina, ya Ubangiji, waɗannan su ne suka batar da mu, hum agawaina hu, su ne suka batar da mu, kama gawaina, ce mu muka batar da su kamar yadda muka bata. Tabarra'ana ilayka, amma yau mun kuɓuta a gare ka ya Allah. Ma kanu iyana ya abudu, mu ba mu suke bautawa ba, kawai dai sun bata ne da kansu. Wakila, to a lokacin sai a ce
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Dama a wannan ranar ne za a yi abu na tinke. Su waɗanda aka yi wa bauta su ce su ba su aka bauta ba, su wanda suka yi bauta su ce ai su ne suka ɓatar da mu. A ƙarshe za a maika maganar zuwa ga gumakan da suka bauta. Su gumaka su kuma za su ce ai mu ma ba mu san ma suna yin wata bauta ba, mu ba mu san suna yin wata bauta ba. A to dama gunki da ka sassaƙa da itace ko da aka sassaƙa daga dutse, ya zai yi magana? Bai san ma yana yi ba. Suka ce to saboda haka su za su yi kuɓuta a gare su, su ce mu ba musamman suna yi ba. Da a wannan ranar shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce ud'u shuraka'akum, ku kirawo abokan tarayyar, al-asnam, gumakan kenan. Fa da auru za su kira su, falam yastajibu lahum, kaga ba su iya amsa musu saboda ba sa magana. Wa ra'awul azaba, kuma su ga azaba nan ga tana tana kiran su, suna ganin kirki. Law annahum kanu yahtadun, ina ma cewa su sun shirya fi duniya, a nan duniya. Wa yawma
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Wa zukur, kuma ka tuna, yawma yunadihim, ranar da za a kira su, fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin, waɗanda aka aika abunan manzannin da aka aika muku, me kuka amsa musu da suka kira ku? Fa amiyat alaihim al-anba, ta lokacin kuma fa amsa sai ta bace yau izin a wannan ranar. Fa hum la yatasaalu, a wannan ranar ma ba za su tambayi juna ba. Fa amma man taba.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Fa amma man taba, amma duk wanda ya tuba ya bar shirka, ya bar tarayya da Allah, bai bauta wa kowa ba, wa amana, ya imani, wa amala salihan, ya yi aiki nagari, addal fara'ida, ya ba da farillai, ya yi sallolin nan na farilla, ya yi azumi, ya ba da zakka, ya yi aikin haji, fa asa an yakuna min al-muflihin, to wannan ya kusa ta ya zama daga cikin mutane na gari. Allah ya sa mu dace. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha.
وربك يخلق ما يشاء ويقدر ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Wa rabbuka, sannan Ubangijinka, ya khaliqu ma yasha, Allah shi ne yake halittar abin da ya so, wa yakhtaru, kuma ya zaɓi wanda yake so. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala huwa al-khaliq, Allah shine mahalicci kuma shine mai zaba, ya zaɓi abin da yake so, ya bar abin da baya so. Yace ma kana da humul khiyaratu, su ba su da wani zaɓi, bayi ba su da wani zaɓi, laysa lahum al-ikhtiyar, duk wani zaɓi da ka gani to na Allah ne.
Subhanallahi, tsarki tabbata ga Allah, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikun, ga abin da suke tarayya da shi na ikhtiyar, wato na zaɓi da suke cewa wannan na kaza ne, wannan na kaza ne. To kaga in ka ɗauka, ai mala'ika Jibril ba da wani zaɓi, Mika'il ba da wani zaɓi, Israfil ba da zaɓi, malakul maut shi ma bai isa ba, annabi Adam, annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, ba wani yake da ikhtiyari, har hatta annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda inda za a ce da Jibril da Mika'il za a ce suna da ikhtiyari, to laktara Haruta wa Marut, da ba za su bari a aiko Haruta da Maruta ba. Da Israfil shi ma yana da ikhtiyari, to da ba zai bar abin nan Iblis ya sake ba a duniya, wanda har a zo za a kama shi, za a abin nan inda za a kama shi a ɗauran sa yana guduwa, ije bangon duniya daga gabar, ije bangon duniya na yamma. Ita to duk wannan da ba zai ba. Anna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa samawati sab'a, Allah ya halicci sammai bakwai, faktara sabi'ata, amma ya zaɓi sama ta bakwai din, fa askanaha man sha'a min khalqi, a cikin ta ne ya aje mala'iku, ya aje al'arshi, ya aje kursiyu, ya aje abubuwa da yawa, hatta Sidratul Muntaha da sauransu, da Baitul Ma'mur. Sannan ya halicci sauran halittu jami'a. Faktara minhum Adam wa huwa khalifatu, a cikin halittar sai zaɓi annabi Adam ya zama shine halifansa a bayan ƙasa. To kaga wannan ai zaɓi ne. To in banda Allah ba mai yin wannan. Wa tara min bani Adam al-arab, haka nan a cikin bani Adam Allah ya zaɓi Larabawa, harshen Larabci shine mafifici, kuma Larabawa su suka fi kowa daraja a wajen Ubangiji a mutane. Daga ciki wa tara min al-arab Mudar, su ma Larabawan kabila kabila ne, a cikinsu sai Allah ya zaɓi kabilar Mudar. A cikin Mudar ɗin ma Allah ya zaɓi Ƙuraishawa, jinin Ƙuraishawa. A cikin Ƙuraishawa Allah ya zaɓi Bani Hashim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Bani Hashim ɗin sai Allah ya zaɓe ni. Ka gani ko? Sai ce faman ahabba al-araba fa bi hubbi ahabba, duk wanda ya so Larabawa ya ce dan so na ya so su. Kuma haka ne, duk wanda yake son Larabci saboda annabi ne, saboda harshen manzo Allah ne, kuma da shi aka saukar da Alqur'ani, kuma duk inda Larabci ya je a duniya saboda Alqur'ani. Saboda haka ranar tashin alkiyama idan yan aljanna sun shiga aljanna, da Larabci za a yi magana. An ce hisabi ma da za a yi, duk da cewa mu ba za a yi mana hisabi ba in Allah ya yarda. Hisabi ma da za a yi da Larabci za a yi. Lokacin da za a yi hisabi mu mun wuce in Allah ya yarda. Wa man abghada al-araba fa bi ghadhi abghada, duk wanda yake kin Larabawa ya ce to so kiyayya ta ce ta sa yake kin Larabawa. Saboda haka a so Larabawa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah tabaraka wa ta'ala lahu al-ikhtiyar, Allah shine mizan. Kana wahidan min as-salihin, an ce wani daga cikin bayan Allah yana cewa na saba Allah amma Allah bai kore ni ba min al-ikhtiyar, na zaɓen da ya fa asa Allah ya kore da ni min al-kubran. Na saba Allah, Allah bai kore ni ba, ya ce amma ina fata kada Allah ya kore ni daga rahamarsa kuma. To bayan Allah dama idan sun yi ba daidai ba haka suke yi, sai su yi ta roƙon Allah, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta, amma ba za su koma ba, ba za su sake maimaita wannan sabon ba. To saboda haka duk wanda yi wata aika aika to ya tuba ga Allah. In ka tuba ga Allah to Allah zai karɓa. Amma ba a san jinkiri da taswifi, kana cewa ai zan tuba, ai akwai lokaci. Rayuwar ba a hannunka take ba. Rayuwar ba a hannunka take ba. Ana nan wata rana sai ka ji kwatsam kenan sai a ce mutum ya rasu. Yanzu kwanan nan kaga abin da ya faru, mutum biyu ranar Litinin, na ga yau kwana 6 kenan, gobe sati, a nan hanyar Dutse, wani suna tafiya a mota ta ɗan yi hatsari, da ke Allah ya kawo kawai rasuwar, kuma shi wannan mutumin shi kaɗai zai rasu. Mota tana tafa a kan hanya, tifa a gefen hanya, ya sauka ƙasa, mai tifar ya yi fakin, amma mai motar ya je ya samu motar ya shiga. Shi kuma mutumin yana bayan kujera, yana can baya, shi kaɗai shi ne ya mutu, shi ne ya mutu shi kaɗai, kuma babu rauni.
Saboda wanda suke tsakiya ma ba su ji rauni ba, barantana shi na baya, tunda ba gefensa ba ne. Na gaba ne su ne suka ɗan yi rauni, da direban da wanda yake gaba su ne suka yi rauni. Amma shi kawai zuciyar ce ta tsoron abin da tsoro ya kama shi, zuciyar ya ta abin ya ta buga, shikenan. Akwai wata malama a nan Sule Lamido University, ana ce da ita Professor Umma. Ita ma aka ta yana ga yau ko kwana 3 a hanyar Kaduna tana tahowa, su ma abin nan ɗin taya ta cire, mota ta yi ta hautsinawa, aka same ta kalau, amma kuma ta rasu. Ita ma zuciya ce ta buga. So saboda haka kawai babu jira, in lokacin yayi sababi ne kawai a ce dan wani abu ya faru kawai shikenan. Saboda haka idan mutum zai tuba, ya tuba tun kafin lokacin ya zo masa. Dan lokacin ana gargara kuma an rufe ƙofa, babu karɓar tuba. An yi bayanin tuba a baya, abu da kwana 3 da ya wuce. To shine yake cewa wa rabbuka ya'lamu ma takinnu sudur.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Na'am.
وهو الله لا إله إلا هو.
Na'am.
له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم.
Na'am.
وإليه ترجعون.
Wa rabbuka, Ubangijinka, ya alamu ma takinnu sudurum, ya san abin da zukatansu suka kulle, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyana. Wa huwa Allah, Allah shine Allah, la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Lahul hamdu, godiya ta tabbata a gare shi, fil ula, a nan duniya, wal akhirah, da kuma can a lahira a aljanna. Mun gode wa Allah. Wa lahul hukum, hukunci zartace akan kowane abu ya samu ga Allah. Wa ilayhi turja'un, kuma gare shi ne fa za a koma. A gare shi za a koma. An ce wasu sahabbai sun yi tafiya a cikin ruwa, suna tafiya a ruwa. To tafiyar wannan a cikin teku ne. Fa wasalu ila jaziratin, suna cikin teku sai suka samu wani tsibiri. Ka san a cikin teku ana tafiya sai ka samu wani tsibiri wanda shi ba ruwa a ciki. Yanzu idan kai nan ƙasashen kudu ɗin nan, ka je kamar Lagos, kamar Port Harcourt, haka za ka ga mutane a ƙananan jiragen ruwa suna shiga, wasu tafi local government. Kuma haka in ka leƙa ba za ka gano tsibiri ba. Za su yi tafiyar kilomita 100, kilomita 50 a cikin teku ɗin, sannan su tarar garin su. Garin a cikin ruwa yake, tsibiri ne a cikin teku, ta ko'ina su ruwa ya kewaye. Saboda haka su a can babu wani abu hawa, ba keke, ba babur, ba mota. Sai dai abin nan kai jirgin ruwa. Jirgin ruwa shine abin hawa da shi ake yawo. To shi kenan, waɗannan sun je wannan tsibirin, sahabban manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam sun je wannan tsibirin, wanda ko rajulan ya abu sanama, tsibiri ne ba kowa ba komai, sai suka samu mutum yana bautar gunki, yana bautawa gunki. Wa huwa la ya'kulu wa la yashrab, kuma baya ci baya, kuma mutum ne baya ci baya sha. Fi tilka jazirati, da'ima haka yake. Fa kallamu wa qalu lahu, sai suka ce wai haka kai tanka, haza la yanfa'u wa la yadur, wannan abin da kake bauta ba zai amfana da kai ba, zai cutar da kai ba. Ya za ka na bauta abin da ba zai amfane ka ba? To shikenan sai suka ce masa ibudullah, ka bauta wa Allah wanda ya halicce ka, ya halicci sammai da ƙasai, wa huwa allazi yuhyi wa yumiit, Allah shine yake rayawa, shi yake kashewa. Qala subhanallahi hadha al-ilmu al-azim, sai ce kai, amma wannan ilimi ne mai girma. Min aina ja'a, daga ina kuka samu wannan? Sai sahabban suka ce ursila ilaina rasulan, Allah ya aiko mana manzo. Inna Allah ba'asa ilaina rasulan huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ina zan same shi? Daga faɗawa sai na ji ina son sa, ina burin da haɗu da shi. Ƙalu, sai suka ce lamma ballaga ma arsalahu Allah bihi tuwfiya, ai lokacin da ya isar da aike, da ya isar da aiken da Allah ya aiko shi, sai ya wafati, Allah ya karɓi rayuwarsa ila rahmatullah. Wa baqiya inda na kitabu, amma ya bar mana littafi, ya bar mana littafi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar masa, shine Alqur'ani. Ita ina littafin?
Suka ce ai mu ba rubuce yake a wurin mu ba, sai dai mu karanta maka wani abu daga ciki. To shikenan sai suka karanta masa Alqur'ani, fata'allaka bihim fa amana, ya rungume su, ya yi imani. Wa sara ya ta'allamu fara'idahu, suka koya masa farallan yadda za a yi sallah da yadda za a yi aikin haji da yadda za a yi azumi. Ya je shi ma ya shige, suka tafi tare hatta wasalu ila baldatin, sai da suka isa wani gari, dama can suka nufa. Falamma wasalu ila tilkal baldati ra'aw annahum yanamuna. Da suka je garin sai suka ga duk garin bacci ake. Wa huwa la yanamu layla. Shi ko dama wannan mutum baya bacci da dare. A mutum da ya zo yana ta bautar gunki da'iman, baya ci baya sha, to baya bacci da dare. To sai sahabbai suka taru suka ce na jima'a shay'an min al-mal natrukuhu li hadha rajul, bari mu tara wani abu mu baka, mu za mu yi gaba. A lokacin yana addinin musulunci suke kawai tafiya ake, ba zancen dawowa ba, kawai sai dai a yi gaba. To a nan ne har suka samu wannan bawan Allah, ya suka ce bari mu tattara wani abu mu baka saboda abin da za ka ɗan sayi abinci. Yunfiqu ala nafsihi minhu. Fa jama'u shay'an min al-mal, suka tara ɗan dukiya suka kawo masa. Qala ma zai ce wani ko mene ne? Sai suka ce shay'un yu'inuka ala nafaqatika, wai mun kawo ka ne abin da za ka ɗan riƙa cin abinci da shi. Qala subhanallah, ce ya haka, antum dalaltumuni ala tariqi ma salaktumuhu, ko kuka shirye da ni ba ta farkin da Allah ya shirye da ku, kuka shirye da ni na karɓa addinin musulunci. Ana kuntu fi jaziratin a abudu ghayra Allah, da ina nan ina bautar wani Allah. A ya ce la a'lamu Allah wa ma dayyani, da ban san Allah ba, Allah bai tozarta ni ba. Wal yawma araftu, yau na san Allah, wa a'budu, ga har nan na bauta masa. Ai wannan abin da kuka mun ya fi komai. Salaktumuha wa ana la hajata li fi shay'in la khalid, ya ce ba na buƙatar komai, ai duk abin da kun gama mun komai. Yace to da haka Allah zai kashe ni ina mushriki, ban san komai ba, ban san Allah ya aiko manzo ba. Ai wannan abin da kuka yi kun gama mun komai, tunda yanzu na san khaliki mahalicci na. Qul araytum.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Na'am. Qul araytum, gaya musu, shin me kuke gani in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, kafin maka idan Allah ya sanya dare ya zama tutur ilalla haka ne. Yanzu akwai wata ƙasa aka ce kullum su garin haka yake, rana ba ta zuwa sarmadan sai an yi wata 6, sai an yi wata 6 a nan duniya ba, sai an yi wata 6 a haka, sannan a yi wata 6 rana ba ta faɗuwa, rana ba ta faɗuwa wata 6, su haka wurin su yi. An ce ya fi ko ina ni'ima a duniya shi wannan wurin, wata ƙasa ce. Saboda haka sai Allah ya ce to yaya kuke gani? Kaga su ma ai ba a bar musu dare kawai sarmadan ba, to da ba za su rayu ba, dan tsirrai in babu rana ba za su fito ba, to in babu tsiro fa kaga babu abinci. To idan Allah ya maida muku ya zaunar da ku a haka, a ce dare ne kullun sarmadan kawai tutur ilalla, rana ba za ta fito ba ila ranar kiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Man ilahun ghayra la ya'tikum bi dhiya'i, waye zai zo muku da haske in ba Allah ba? Babu, sai Allah. Saboda haka Allah ga dama ne ma ake masa sabo. Eh, la afala tasma'un, yanzu ku ba kwa jin gaskiya? Karanar ya abi sima, abin da yasa ya ce ya hada haske da ji. Man ya'tikum bi diya'i, waye zai zo muku da haske? Sai ce afala tasma'un, ko ba kwa ji? Ai da ya ce afala tubsirun ko, amma ya ce afala tasma'un. To saboda ji ya fi isarwa, eh, ji ya fi isarwa. Ai da ji ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da aiki. Kowa ji aka ji karatun Qur'ani, aka ji bayanansa, aka yi imani da shi. In ba dan haka ba makafi da ba za su yi imani da shi ba. To jin suka yi, amma inda gani ne, to wanda baya gani ko ba zai imani ba.
Ita to wannan shine hikima. Allah ya ce man yatikum bi dhiya'in, ya ce afala tasma'un, ai da sai a ce afala tusirun. Laula samu ma amana ahadu, walihaza yuqaddamu sam'a ala al-basar. Shi yasa ake gabatar da ji akan gani da'ima. Quwwata sam'i fi tawsil al-iman ila qalbi al-abd, dan ƙarfin jin shine yake sadar da imani zuwa ga zuciya. Sai an ji sannan kunne idan ya ji, sannan sai ya sanar da zuciya, ita kuma sai ta ɗauka. Aqwa min quwwatil basar. Walihaza tajidu al-a'ma mu'minan billahi, bisa za ka samu makaho yayi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, li'annahu adraka ayati llahi bi sami, saboda da jin sa ne ya riski ayoyin Qur'ani kuma har yayi imani da Allah. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Qul, faɗa musu, ara'aytum, me kuke gani, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara, idan Allah ya maida muku wuni, sarmadan, kullum kawai a zama kaman haka ɗin nan da rana ba dare, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin alkiyama, man ilahun ghayru Allah, wani Allah ne in ba Allah ba, wani Ubangiji ne in ba Allah ba, ya atikum bilailin, zai zo muku da dare, taskununa fihi, wanda za ku nutsu ku kwanta ku huta, afala tubsirun, yanzu ku ba ku gani? To kaga a nan sai aka kawo tubsiru saboda da rana gani ake yi. Ma antum alaihi min al-khata'i, dan ku ga irin kurakuran da kuke kai. Wa min rahmatihi, kuma daga rahma ta sani.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Wa min rahmatihi, daga rahmar Allah ne, ja'ala lakum al-laila, Allah ya sanya muku dare, wan nahara, da rana, litaskunu fihi, dan ku nutsu a cikin daren, wa litabtagu min fadlihi, sannan kuma da rana ku fita neman abinci, masu zuwa gona su tafi, masu zuwa kasuwa su tafi, masu zuwa gun sana'a su tafi, wanda za su je gun aiki su tafi, haka ne. Wala allakum tashkurun, wannan duk Allah ya muku haka ne dan ku gode masa. Wazkur wa yawma yunadi.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Na'am.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am. Wazkur, ya ce ka tuna, yawma yunadihim, ranar da za a kira su, fa yaqulu, Allah ya ce, aina shuraka'i alladhina kuntum tazumun, ina abokan tarayyar da kuka kasance kuna riyawa a zuciyarku? Wa naza'ana, Allah ya ce za mu fitar, min kulli ummatin shahidin, kowace al'umma za a zo da wanda zai mata shaida, ita shine annabinta. Kowace al'umma za ta zo da annabinta. Mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu zai wuce gaba. Mutanen abunan Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Musa, kowanne annabin su yana gaba. Fa qulna, sai mu ce, hatu burhanakum, ku kawo dalilan alama kuntum abu abin da kuka faɗi, min al-ishraki, na tarayya da Allah. Fa alimu, a lokacin ne za su san cewa annal haqqa, cewa gaskiya, ubangijantaka ta gaskiya, lillahi, ga Allah take. Wa dhalla anhum, kuma duk abin da suka kasance kanu yaftaruna, suke kirkira, wa dhalla, kuma sai bace musu, muna shirka daga abokan gabatar abokan tarayya ta su. A ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta'lamuna ma qalat Ummu Sulaiman li Sulaiman, shin kun san abin da mahaifiyar Annabi Sulaiman ta gaya wa Annabi Sulaiman ɗanta? Cha ta yi, Ummu Sulaiman ta ce wa Sulaiman, ya walidi, ya kai ɗana, iyaka wa kasaratar nawm, ta ce ina maka kashedi da yawan bacci. Ta wannan shine tarbiyyar da ta masa. Kar ka yawaita bacci, fa inna kasaratar nawm turisul faqra, yawan bacci yana gadar da talauci yawmal qiyamah, ranar tashi alkiyama.
Dama ar-rijal ai manyan mazaje ranar tashin kiyama to masu tsayuwar dare ne. Duk wanda yake bacci kawai sarmadan ya kwanta sai gari ya waye, to ranar tashin kiyama ko zai fi kowa talauci. To ai da daren ake nema, a lokacin ake tara mizani yayi yawa. Ka tashi kai ta nafilfili, kai ta zikiri, kai ta ambatan Allah, kai ta istighfari, kai ta salatin annabi, kai karatun alqur'ani. To mizani ka sai ta cika, yayi ta cika, yayi ta cika. To da dare ake yi. Kuma ita wannan sallar daren tana sa mutum haiba, kwaljini. Da safe idan ka fito sai ga mutane suna son ka. Haka kawai sai ka ga mutum fuska, sai ka ga kai yayi maka, sai ka ji a zuciyar da kawai kana ƙaunarsa. To ya so Allah ne, Allah ya so da dare ya tsaya yayi ibada kuma tsakaninsa da Allah, ba ta ba, ba ta ne ba, tsakaninsa da Allah. To shine tun daga nan idan Allah ya so shi, Allah zai yi kira mala'ikun da suke sama a ce wani ɗan wani ya so Allah kuma Allah ya so shi, saboda ka kuma ku so shi. Mala'iku ya su so shi, sai su kira wanda suke ƙasa da su na sama, Allah ya so wani, mu ma mun so shi, kuma ku so shi. Sannan a ƙasa za a yi kira a ce Allah yana son wani, mu ma mun so shi, saboda haka kuma ku so shi. Isa za ka ga wani mutum Allah ya yi masa soyayya a duniya kuma akan abin Allah, akan addinin Allah. Ga kowa ina son sa, kira ga ana ta rubuwa ana bin mutum a guje, ba kuɗi ya bayar ba, ba ɗan siyasa ba ne, ba saboda abin da yake da hina duniya ake bin sa ba, a'a, kawai saboda Allah. To Allah ne ya sanya masa soyayya ba don kawai saboda ibada da yake yi da dare. Saboda haka idan kana so Allah ya so ka, to ka tashi kai tsayuwar dare, mizaninka sai ya cika. Shi sa Ummu Suleiman take wa Annabi Suleiman, take masa wasiya, tana cewa ka daina bacci da dare, domin ranar tashin alkiyama to za ka zama cikin matalauta in dai kana baccin dare. Naharaka battalu wa laylaka na'im, haka wani mawaƙi ce, kazalika fi dunya ta ishil bahai. Naharuka battalu, da rana lokaci ne na nema, wa layluka na'im, amma daren ka kuma shi bacci yake. To haka rayuwar duniya take, kazalika fi dunya ta ishil bahai. Dabbobi ne suke bacci da dare, dabbobi ne suke bacci da dare, amma kai da ka san Allah, to dare ba lokacin baccin ka ba ne. Ai dai zaka dan wani lokaci da zaka huta kuma ka tashi kai ta nema, ai ta yi. Wannan shine abin da ake yi. Al-insani idza kana naharu fi ashghalihi wal layli na'ima da'a umruhu kullu. In dai mutum zai zama cewa da dare kawai bacci yake, da rana ya nema abinci, to rayuwarsa ta lalace. Umruhu ka umrul bahai, rayuwarsa ta zama kamar rayuwar dabbobi. Amma duk wanda iyaye shekara 100 wa nama da yayi kullum, kuma kullum da dare bacci ne, ka annahu ma asha illa 50 sana. To wannan kamar ya rayu shekara 50 ne, a rabin rayuwa ya yi ka shekara 100, amma kullum da dare bacci kake yi. To da kai da wanda ya shekara 50 duk tafiyar ku ɗaya. To wannan itirari ne. Ai da mun ɗauko kisar Annabi Musa da muka zo daidai inda aka halakar da Fir'auna ko, daga nan kuma sai aka tsaya, kuma a cikin suratul Qasas din ne. To da aka tsaya, to kuma yanzu a dawo wancan itirafi, sai aka koma magana akan Yahudawa na Madina da magana akan mutanen Makka, har da maganar musuluncin Abu Talib. Kaga to duk magana ake yi akan mutanen Makka. To kuma yanzu a dawo kan Annabi Musa har yanzu. Ai bayan an tseratar da Annabi Musa da mutanensa Bani Isra'ila, to kuma yanzu a sake sabuwar rayuwa. Yanzu ne zai yi shekara 50 ɗin. Da farko ya shekara 30 a gidan Fir'auna, ya fita suka rabu da Fir'auna, ya fita Madayana wajen Annabi Shu'aibu ya shekara 10, shekara 40 ko, sai Allah ya aiko shi kuma wajen Fir'auna da shi da Annabi Haruna suka dawo. Shine aka yi ta wannan dagar har aka nuna masa ayoyi su mucijiya, su hannu mai haske, su duk, amma bai imani ba. A ƙarshe dai sai da aka shekara 30 ana yin haka.
Ga 40 ga 30 nawa? Shekara 70. To Annabi Musa yana ɗan shekara 70 aka halakar da Fir'auna. Allah ya tsiratar da su. Kaga an yi ga sabuwar rayuwa. Me ya kamata bani Isra'ila su yi? Ai kawai su yi imani, ai bautar Allah kawai. To ana cikin wannan rayuwar kuma sai suka dinga kirkirwa wasu abubuwa har yanzu. To shine sai aka samu Karuna, shine maganar Karuna za mu shiga yanzu. To shi Karuna ɗan uwan Annabi Musa ne, ɗan baffansa ne, kuma mahaifiyarsa ita ma gwaggon Annabi Musa ce. Saboda haka ta ko'ina yana da alaƙa da Annabi Musa, kuma babban almajirin Annabi Musa ne. To ana nan, ana nan, Annabi Musa alaihi salam ranar sai aka saukar masa da aya, ya gaya musu cewa Allah ya saukar da aya ta zakka, cewa a cikin arzikinku kowa zai raba, zai fidda kaza. To daga nan shi Karuna kuma sai ya gani cewa shi ba zai iya fidda zakka ba, kuma gashi Allah ya yi masa, kamar yadda za mu karanta nan gaba, Allah ya masa arziki. An ce wato dabbobi kamar raƙumi wajen guda 10 ne za su yi laftin mukullansa, mukullan mabuɗan taskokinsa, ba ma taskokin ba, mukullan. Sai ka yi wa raƙumi raƙumi laftu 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 na raƙuma, sai ka yi laftu 10 wanda suke ɗauke da mukullansa. Wani zinare ne a ciki, wani abinci ne a ciki, haka sito sito ɗin nasa. Amma aka ce ya fidda zakka a kashi 40, ya fidda kashi 1, ya ce ba zai iya ba. Daga nan ma sai ya ce, kanga wannan annabi nan naku, wannan Musa, kuma nan gaba duk sai ya raba ku da arzikinku. Yana jan hankalin su, ya suka ce, to yanzu ya za a yi? Sai ce, ai yanzu abin da za a yi kawai sharri za mu shirya masa. Yanzu za mu yi taro, za mu tara bani Isra'ila, za mu ce ya zo ya yi musu wa'azi. Sai yana cikin wa'azin ya ce za mu ce to ai ga wanci. Sai je ya samu wata karuwa ta yi cikin shege, sai ya kira wata, sai ce to ga abin da za a yi, zan ba ki rabin dukiyata, in kin aikata wannan aikin zan aure ki, amma ga abin da za ki ce Annabi Musa idan yana wa'azi, sai za mu ce ko kai ne ka aikata haka? Ya ce ko ni ne. To sai ki ɗaga hannu ki ce ai kuma kai ne kai mun kaza, wannan cikin naka ne. To haka suka yi da Annabi Musa. Shikenan bayan an yi wannan aka yi taro, bani Isra'ila suka taru suka ga Annabi Musa. Annabi Musa ya zo ya fara wa'azi, yana yi, yana yi, yana yi. Sai ce azzaniyatu wazzani, da yi zina namiji da mace, wanda bai aure ba a yi masa bulala, wanda ya aure a jefe shi. Sai Karuna ya ce ko kai ne? Ya ce ko ni ne. Sai ce to ai ga wata ta ba mu labari kaza kaza. Sai ta tashi sai ta ce ya annabin Allah, Karuna ne ya same ni ya ce wannan cikin da na yi za a yi taro, in an zo ana bayani, in ka zo kan maganar zina na tashi na ce kai ne kai mu. Annabi Musa an ce saboda fushi sai da gashinsa, sai da ya fasa rigarsa, gashin jikinsa sai yake kullowa ta cikin rigarsa saboda ɓacin rai. Ifaɗi ya sujjada ga Allah, ya ce ya Ubangiji, ka ga abin da wannan bawan naka yi, Allah ka bani iko. Sai ce na sallaka maka ƙasa, duk abin da ka umarce ta za ta yi. Cikin kawai sai ya ɗago, ina ɗagowa sai ya ce duk wanda ya san ina tare da Ƙaruna to ya tsaya tare da shi, wanda ya san ya yi imani yana tare da ni ya dawo nan. Mutane gaba ɗaya suka tare tawo suka dawo, sai mutum biyu su ne suke tare da Ƙaruna, suka tsaya suna tare da shi. Annabi Musa sai ya ce ƙasa kama shi, sai ta kama shi iya idan ƙafa. Daga nan sai fara dan Allah dan zumunci, ni fa dan babbanka ne, ni fa dan babbanka ne, kaza ina ta yi. Annabi Musa saboda ya ɓaci ko kallon sa baya. Ƙasa kama ta zo masa gwiwa, ƙasa kama ta zo iya gindi, ƙasa kama ta zo masa har ƙirji. Da haka yana ta ƙasa kama yadda ta nime shi gaba ɗaya. Bayan ta nime shi, an ce yana tafiya yana yin ƙasa yana yin ƙasa, sai ya je ƙasa ta bakwai. Har ran da zai ƙare ƙarshen ƙasa ta bakwai, rannan kuma kiyama za ta tsaya.
To shi Karuna haka aka halaka da shi. To ka san bani Isra'ila mugayen mutane ne. Daga nan kuma sai suka shiga, to ai tunda kaga kashe shi, ai dukiyar yake so, dukiyar ta sai yake so. To shikenan Annabi Musa sai ya sa aka tara dukiyar, ita ma sai ce ƙasa ta dare, sai ta faɗa ciki, sai ƙasa ta haɗe da ita. Shikenan. To wannan shine abin da za mu karanta na maganar Karun. Ta abin da kisa ce a taƙaice, amma haka za ta zo mana. Na mu je gaba.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Inna Qaruna, yanzu mun dawo maganar abun nan kisar Annabi Musa da muke yi da aka yi itirafi aka shiga wani abun kamar yadda na faɗa, to yanzu mun dawo. Inna Qaruna, shi Qaruna kana min qawm Musa, yana daga cikin mutanen Annabi Musa. Ibn amrihi, an ce dan babbansa ne, kuma mahaifiyarsa ma babbansa ce, kuma ya yi imani da shi. Fa baga alaihim, amma sai ya zalunci ya kafirce a kansu. Wa atinahu min al-kunuz, Allah ya ce mun ba shi dukiya taskoki, ma inna mafatihahu, wanda mabuɗan taskar tasa kawai mukullan, la tanu bil usbati, ta ishi jama'a nauyi, wa ma'abuta ƙarfi ma sai an samu mutum 10 ko mutum 70 ma a wani ƙaunin. Iz qala lahu qaumuhu, mutanensa suka ce da shi la tafra, dama shi mai girman kai ne, zai iyo hawa ya hau dawakai da alfadari a yi musu ado na zinari, yana ana yawo ina kilisa ina girman kai. Sai mutanen suke ce masa kanwo na sahu, suka masa nasiha suka ce a lakinnahu, suka ce da shi la tafra, ka dina girman kai, saboda wai wannan dukiya da Allah ya baka, inna la la yuhibbul farihin, Allah yana mummunan sakamako ga masu girman kai. Wa btagi fi ma ataka Allah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
To shine suka gaya masa wabtagi fi ma ataka Allah, kai amfani da damar da Allah ya baka na dukiya, ka nemi addarar akhirati, gidan lahira, bi an tunfiqu fi da'atillahi, ka ce da dukiyar wajen biyayyar Allah. Wala tansa nasibaka, kar ka manta rabanka ba mina duniya, daga nan duniya, ma'ana ka ɗan yi abin da za ka yi a nan duniya, amma ka nemi lahira da dukiya. Wa ahsin, ka kyautata wa mutane, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata ma. Wala tabghi al-fasad, amma kar ka nemi barna fil ardi, a bayan ƙasa, bil ma'asi, da sabo. Inna Allah, sanu Ubangiji, la yuhibbul mufsidin, Allah yana kyakkyawan, baya kyakkyawan sakamako ga masu barna, Allah yana musu hukuma. Qala.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Ai da suka masa wannan nasiha, kala sai ya ce inna ma utituhu ala ilmi, ai ni abin da aka ban da sani, da sani na aka ban wannan arziki, ala ilmin indi fi muqabalati ilmi, ai na san da hakan ne aka bani. Awalam ya alam, shi bai san anna Allah, cewa Ubangiji, kad ahlaka min qablihi min alquruni, Allah ya halakar da wato al'ummu da yawa, karni karni da yawa da ya wuce, man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda suka fi shi ƙarfi kamar Adawa da Samudawa, wa aksaru jama'a, ko wanda suka fi shi yawa, suka fi shi arzikin ma. Wala yus'alu an zunubihim al-mujrimun, amma wato mujrimai ba za a tambaye su akan wato laifukan su ba, li ilmihi ta'ala, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya san haka. To amma fa kharaja ala qaumihi.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Fa kharaja ala qaumihi, ya fito cikin mutanensa, fi zinati, yayi irin wannan adam, bi atba'ihi al-kathirin, ga yaransa da yawa, rukubanan, sun hau abin hawa, mutahallina, sun yi ado da zinare da azurfa da alhariri, suna kan dawakai da alfadarai wanda aka musu ado. Qala allazina yuriduna hayatad dunya, waɗanda suke son rayuwar duniya da suka gan shi suke ta ya laita lana, ina ma mu ma an ba mu misali ma utiya Karuna, abin da aka ba Karuna. Dama da haka ake rudar mutane, da kaga mutum da arziki baka san ma ya aka yi samu ba, sai ka rinka burin wai ina ma kai ma a baka irin arzikinsa. Yawa, to wani arzikin kuma ba alheri ba. Yadda Allah ya ka haka Allah ya so, hakan shine yafi maka alkhairi. Akwai mutum da yawa wanda idan Allah ya musu arzikin kuma sai su bata. Da baya yin alfasha kuma sai ya koma yana yi, baya shan giya sai ya koma yana shan giya, baya zina sai ya koma yana yi, baya kuɗin ruwa ya koma yana yi. To fi duniya innahu lahu hazin, suke cewa shi kan Allah ya masa rabo azimun mai girma. Wa qala allazina utul ilma.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
To shikenan sai bayan da suka ce haka in a wato wa qala alladhina yuriduna al-hayata ad-dunya, da suka ce ya laita na muslima utiya Qaruna innahu la zu hazzin azim. To waɗanda kuma suke da ilimi alƙawari na Ubangiji suka ce wai da kun kai ta sawabu lahi, ai ladan Allah abin da za mu samu a lahira khairun ya fi lada liman amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, ya aikata aiki na gari din, ai ya fi min ma utiya Qaruna, abin da aka ba Qaruna din wannan. Allah ya baka imani ka bauta wa Allah ya fi wancan dukiyar ta Qaruna. Wala yulqaha, amma ba kowa ne yake samun wannan nutsuwa da imanin ba illa sabiru, sai masu haƙuri a bisa biyayya ga Allah da kuma barin sabo. To daga nan shine sai fakasabna bihi wa bidari.
فكسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
To daga nan Ƙaruna da iwon nan fakasabna bihi, Allah ya ce sai muka kisfe ƙasa da shi, wa bidarihi al-ard, har gidan nasa, duk gidajen wannan gaba ɗaya Allah ya kisfe da shi, aka nutsar da su a ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin, ba shi da wata jama'a yansuruna da za su taimaka masa min dunillahi in ba Allah ba. Wa ma kana min al-muntasirin, shi ma baya cikin waɗanda za a ceta. To shine a nan aka kawo kamar yadda na faɗa, halaka Qaruna la'annahu hasada Musa fasara ya takamfar bi kasarati mali. To wannan shine kisar da na karanta mana. To a lokacin wannan Annabi Musa saboda ya yi fushi, shikenan Annabi Musa ya ce ismahali, fa qala ya ardu khuzi, ƙasa kama shi. To shine ta kama shi, tana ci, tana cinsa, tana cinsa, har sai da kai sai ya kai can ƙasa ta bakwai. Yanzu haka yana nan yana tafiya. An ce kullum, kulle yau, kulle yau, kowace rana yana yin nutso a ƙarƙashin ƙasa ila yau kiyamati. To a nan kuma wa yake wa yuhasabu wa yadkhulu nar. Ran da ya tsaya kuma na ranar kiyama za ta tsaya, kuma a nan za a yi masa hisabi kuma a shigar da shi wuta. Haza ake mata ƙaro. To wannan shine ƙarshen shi ƙaro din. Amma kana lahu min fi'atin yansuruna. To shine Allah ya ce ba shi da wata jama'a da za su taimaka masa dunan lahi ba Allah ba. Kuma kana minal muntasirin, baya daga cikin waɗanda za a ceta. Wa asbaha allazina tamannaw makanahu.
وأصبح الذين تمنوا مكانه يشاء من عباده ويقدر.
Na'am.
لولا أمن الله علينا لخسف بنا. ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu, waɗannan da suke burin ina ma an ba su abin da aka ba Karuna, sai suka waye gari suka wani ya ƙona suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, ai Allah yana arzuta, yana yalwata arziki ga wanda ya so min ibadihi daga bayansa, wa ya kadir, kuma Allah yana kuntatawa ga wanda ya so. Laula an manna Allahu alaina, suka ce ba dan Allah ya yi mana baiwa ba, la kusufa bina, mu ma da yanzu a mu ma da yanzu an kisbe da mu, muke buri muna cewa ina ma an ba mu irin abin da aka ba Karuna. Wai wannan wato al'ajabi ne, sai ta abin mamaki, ka annahu la yuflihul kafirun, kai wannan kai kafirai, lalle kafirai kan ba za su rabauta ba. Tilka darul akhirati.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يرجون فسادا.
Na'am.
والعاقبة للمتقين.
To shine da suka yi wani sai ya ce wancanan kan gida na lahira, wato aljanna, naj'aluha, Allah ya ce za mu sanya ta lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, ga waɗannan da ba sa neman ɗaukaka a bayan ƙasa, ba sa girman kai, wala fasadan, ba sa gudanar da barna a bayan ƙasa. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe kuwa ya tabbata ga masu tsoron Allah. Shine annan sai na Umar yake cewa al fasadu la nuridu, ya ce mu dai ba ma nufin fasadi, amma uluwa, amma ɗaukaka, fa fi nafsi Umar bin Hushayb, ya ce shi ne a ransa akwai dan yadda yana son abu da yana son matsayi, ya ce amma dai fasadi kan babu, amma samun ɗaukaka ya ce wannan muna so. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها.
Na'am.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujza, ba za a saka kawo allazina amilu sayyi'ati, wanda suka aikata munanan ayyuka ba, illa ma kanu ya'malu, sai abin da suka aikata. Innal ladzi farada alayka alquran.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Na'am.
قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال.
Na'am. Yace man ja'a bil hasanati, bari mu koma baya. Wanda ya aikata kyakkyawa, falahu khairu minha, to Allah zai ninninka masa ladan sau 10. Wa man ja'a bi sayyi'ati, amma wanda ya aikata mummuna, fala yujza illa alladhina, wato sai abin da suka aikata. Yujza alladhina amilu sayyi'ati, wanda suka aikata mummuna, to mummuna za a ba su, illa ma kanu ya'malu, sai abin da suka aikata. Sai innal ladhi farada alayka alquran, kaga wanda ya saukar maka da alqur'ani, ma'ana ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, lamma hajara, lokacin da yi hijira, nazalat alaihi bil Juhfa. To a Juhfa wannan ayat ta sauka gare shi, aka ce wanda ya saukar da alqur'ani a gare ka, da ratuka ila ma'ad, hakika zai mai da kai gida. Gidan wannan shine ana nufin Makka. Wanda suka fitar da kai, to sai ka koma, za ka koma gida Allah ya Makka. Wa kana qad ishtaqaha, a lokacin manzo Allah yana son Makka. Qul rabbi a'lam, ya ce ka ce Ubangiji na shine ya fi sani, man ja'a bil huda, wanda ya zo da shari'a, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Na'am.
فلا تكونن ظهيرا.
Na'am. Wa ma kunta tarju, baka kasance ba kana fata, an yulqa ilayka alkitab, da kana so a saukar maka da alqur'ani, illa rahmatan, face rahama ce min rabbika, daga Ubangijinka.
Fala takunanna zahiran, kar ka zama mai taimakawa lil kafirin, ga kafirai. Wala yasuddannaka an ayatin lahi.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك.
Na'am.
وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو.
Na'am.
كل شيء هالك إلا وجهه. له الحكم وإليه ترجعون.
Wala yasuddannaka, kada wani abu ya tsare ka, an ayatin lahi, ga hukunce hukuncen Allah, ba da iz unzilat ilayka, bayan an saukar maka. La tafi ilayhim, kar ka kalle su ma, fi zalika, a cikin wannan. Wada'u ila rabbika, kai dai kai kira zuwa ga Ubangijinka. Wala takunanna, kada ka zama, minal mushrikina, kar ka zama tare da mushrikai. Wala tad'u, ma'ana al'ummar ka kenan. Wala tad'u ma Allah, kar ka kira wani Allah, ilahan akara, wani Allah daban, la ilaha illa huwa, wanda ba abun bauta da gaskiya sai shi. Kulli shay'in halikun, duk abin da ka sani mai halaka ne, illa wajhu, sai zatin Allah, iyahu, shi kadai. Lahul hukumu, hukunci yana gare shi, annafizu, abun zartarwa, fil khalaiqi, a cikin halittu. Wa ilaihi turja'un, kun ku sani a gare shi za ku koma. Lahul hukumu, hukunci yana gare shi, wannan ana nufin shari'a kenan. Wa ilaihi turja'un, wannan hakika kenan, kuma gare shi za ku koma. Dan kowa da kowa da dukkanin halittu, komai da komai zai koma ne zuwa ga Allah. Eh, na bismillah, mu je. Ko lokacin ya a da saura mu za mu rage.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم.
Na'am.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna fara karatu da sunan Allah mai yawan jin kai mai rahama. Wannan sura, suratul Ankabuti, makiya ce, tana da ayoyi 69. Allah ya ce alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi san abin da yake ne bai fassara waɗannan baƙaƙe guda uku. Tafsir hadhihi al-huruf. Allah Tabaraka wa ta'ala ibtalahu lil abdi yakhrujuhu min riqil aghyar. To wannan shine abin da ake nufi. To sai Allah yake cewa a hasiban nasu, shin mutane suna tsammani, an yi tura ko za a bar su, an ya ƙolo amanna, kawai su ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, kuma ba za a jarrabe su ba. To abin da yasa wannan sura ta sauka, annal mushrikina kanu yuzuna al muslimina, mushrikai a Makka suna cutar da musulmai tun daga farkon musulunci. Kullu man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah, ya akuzu malahu wa darbuhu wa tamsiki malabisihi, za a kama shi a yi masa duka, a ƙwace dukiyarsa, a yayyaga rigarsa, kuma a zage shi. Wa kullu anwa'i izayati, kuma ga cutarwa iri-iri. To fa shakku ila nabi sallallahu alaihi wasallam. To shine su sahabban sai suka je suka kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata? Ce to shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna kawai haka, wala ma ya atikum misalal ladzina khalaw min qablikum, abin da ya samu al'ummun da suka gabata a gare ku bai same ku ba? Ce ba a shiga aljanna haka sai an samu jarabawa. Eh, kad kana man qablakum yukazu rajul, ya ce a zamanin da fa akwai al'ummun da suka wuce, wani a cikin su akwai wanda sai a zo yi hukaru fil arab, a tona ƙasa a binne mutum, a sa shi a binne shi sai iyakan kawai. Fa yujabu bil minshar, sai a zo da zarto irin na yankan katako, na yankan katako, fa yuzau ala ra'sihi, a dora a kansa, sannan sai a raba shi biyu. Ko kuma a yi wa mutum a taje masa kai da mataji na ƙarfe.
An yi masa kaifi, sai a sa ana yagowa kan, sai ana yaɗowa gashin nasa tare da naman kansa. Ma duna lahamihi wa azamihi yasudduhu zalika an dini, wai dan ya bar addinin nasa. To wannan fa wallahi la yatamanna hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sana'a. Manzo Allah ya ce to duk wani abin da za a yi ku yi haƙuri. Ice ni ina burin wannan addinin daga nan zai tafi, zai wuce har Sana'a. A lokacin Yaman ma manzo Allah yake faɗa, ice sai ya wuce har hedikwatar Sana'a, abunan ƙasar Yaman, da ya nuna ɓangaren sa na abunan na ɓangaren kudu kenan. Ice nan kuma sai ya wuce Sham. To ga yanan duk duniya ba inda babu addinin musulunci a yanzu. To wannan shine a sababi da kuma dalilin da Allah ya saukar da wannan aya. To har hadar mu ya ce la yakafu illa Allah wazibu ala ganamihi, kuma har zaka tarar da wato kura a cikin garke na dabobi, walakin lakum tasta'jilun, za ku a cikin dabobi amma ba ta musu komai ba. Yace to amma garaje kuke, kuna gaggawa ne. To a lokacin wannan ba ‘yan mutanen fa ‘yan kaɗan ne ba, su 81 ne. Wanda daga wannan lokacin da abin ya yawa, sai maza Allah ya ce to su tafi Habasha, akwai wani sarki adali wanda shi yana karɓan baƙi kuma baya musu komai, shine Najashi. To haka aka yi. To ita izaya haka take, wani akwai yadda za a yi a yi ibtila'insa, wani Allah ya jarrabe shi da makoci, wani Allah ya jarrabe shi a gun sana'a, wani Allah ya jarrabe da hasada da ɗan uwa, wani kuma jinin kuma ɗaya, wa da ƙani ne, amma ƙanin yana cutar da wan, kowa yana cutar da ƙani, kowa da irin jarabawa da Allah zai sanya masa. Amma idan kai haƙuri, to duk wannan Allah zai tafiyar da shi, kuma ranar tashin alkiyama sai su zama kai ne mai rinjaye, kai Allah zai bawa nasara. To saboda haka shine wannan bala'i idan ya samu mutum, to in mutum yayi haƙuri, to Allah zai kawo masa mafita. Shi yasa akwai wani sahabi, Amr bin al-As, yana daga cikin sahabban Sa'ad bin Abi Waqqas, yana daga cikin sahabban manzon Allah wanda suka fara musulunta. Dan ya ce yana in za a ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku, ya ce to yana ciki wanda suka fara musulunta. Yace sai aka zo aka bashi labari, aka ce wa uwarsa tana nan ta ƙi cin abinci, ta ƙi sha, ba za ta ci abinci ba, ba ta sha ruwa ba, kuma ta je ta shimfiɗa a rana, wai ita sai ya bar addinin musulunci ya dawo. Sai aka zo aka gaya masa, sai je ya samu ruwa, an ce har su ma take saboda kishin ruwa, sai ya samu ruwa ya je ya yayyafa mata ta farfado, ya ba ta ta sha. Ita gara ma ki tashi, ita kin ga wani addini na shiga? Ya ce wallahi ba zan fita ba, saboda haka ki ci abinci, ki sha ruwa, ki rayu. Ce amma ni ba zan dawo ba. To haka suka sha fama a lokacin wannan, har lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni, suka aka yi hijira wannan mutum 81 suka tafi a Habasha. Wa laqad fatanna allazina min qablihim. Ka karanta?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Na'am.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Na'am. To wannan ibtila'i dai shine wani kuma Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. Rashin lafiyar ma ga ta nan iri iri. Saboda haka idan kana kukan talauci, to ka duba kuma wanda ba shi da lafiya. Wani yana nan a nan asibiti ya fi wata 6 bai tako ko ƙofar asibitin ba. Saboda haka a riƙa kallon wannan. Wani kuma yana gida ya fi shekara bai tako ƙofar gida ba, babu kafar da za a fito. Wani kuma za ka kalle haka Allah ya yi gurgu ne, babu kafa babu hannu. Wani kuma gaba ɗaya ma haka yake a shafe, babu kafofin babu hannayen, kawai komai sai dai a yi, amma akwai baki da zai ci kawai. To idan aka kalli wannan duk jarabawa da Allah ya maka ta talauci, ai duk kukan ma da muke ke na talauci ne. To ka gode wa Allah, in ka gode wa Allah kuma Allah sai baka mafita.
Annabi Ayyub alaihi salam, an ga yadda Allah ya dashi. Allah ya masa arziki ga imani, har ya kai matsayin annabta kuma mursali. Allah ya aiko shi zuwa ga mutanensa. Amma kuma daga ba sai Allah ya jarrabe da jarabawa, jinya. Yana jinya, kuraje suka fito masa, har sai da ta kai ya kwanta, sai an zo ana yi masa wanka da toka tana zub da ruwa, ba wanda zai iya zuwa kusa da shi. Haka matar tasa za ta zo ta yi masa, ta sa abu na in ta ƙona tabarma, a ɗebo tokar ta barbaɗa masa, har sai da ta kai aka fitar da shi wajen gari. Ana nan yana da arziki, yana da rumbuna na zinare da rumbuna na abinci, rumbu manya-manyan rumbuna na zinare guda bakwai. Ina da 'ya'ya 'yan mata guda bakwai, maza guda bakwai. To Allah ya jarrabe shi da wannan jinyar, kuma Allah ya ƙone rumbunan nan gaba ɗaya na abincin da na zinara. ‘Ya'yan suna ɗaki, Allah ya zubo musu da ɗaki, rufin ɗaki ya zubo musu gaba ɗaya suka mutu. Ai iya jarabawa ke. An tafi da arzikin, kuma ‘ya'yan ma an tafi da su, kuma ga jinya. Wa'annan dai su ne abubuwa guda uku da mutum yake abunan da su, yake kuka a kansu: da arziki, da ‘ya'ya, da kuma duki, ga jinya. To yana cikin wannan kuma sai Allah ya haɗa shi da jinyar wannan, wanda har sai da ta kai aka fitar da shi waje. Aka ce, kai annabin Allah ne, ba za ka roƙi Allah ya yi maka wannan jinyar ba? Ya ce, da shekara nawa ya min ni'ima, ya raya ni, ya bani lafiya, ya ban dukiya, ya ban yaya, dan yanzu ya shafe ni da ƴan jinya. Ka ji wannan wai ƴan jinya ce wannan. Zan roƙe ce ba zan roƙe shi ba? Haka ya so da ni. An ce sai da tsutsa tana bin jikinsa, yadda ta je za ta ci zuciyarsa, sai ya ce, laqad massani yadur, ya Ubangiji, cuta ta shafe ni, massani yadur, cuta ta shafe ni. Da yake daga nan kuma shikenan sai ya warke. Ce ga ruwa nan a kusa da shi, aka ɗiba aka masa wanka, shikenan. Bayan ya warke kuma aka dawo masa da dukiyar tasa, aka dawo masa da 'ya'yan, ya haifi wasu, dukiyar kuma ta dawo. To in mutum ya koma ga Allah haka ne. Saboda haka duk waɗannan abubuwan su ne suke faruwa. Allah ya ce, laqad fatanna allazina min qablihim, haqiqa mun jarraba waɗanda suke gaba gare ku. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, Allah ya san wanda suke na gaskiya, wanda suka gaskata imani na gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, Allah ya san wanda suke na ƙarya. Bil ibtila'i, Allah da ya jarrabe su ya tabayyana sadiqun, Allah a nan ne zai rarrabe masu gaskiya da kuma masu ƙarya. Haza huwa hikimatu bil ibtila. To wannan ita ce hikima ta bala'i. Idan Allah ya jarraba mutum, a nan ne Allah zai gane gaskiyar imanin mutum da kuma ƙaryarsa. Am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati, ko waɗannan da suke aikata munanan ayyuka, tarayya da Allah da laifuka, sun yi tsammani an yasbiquna, za su fauce mana. Fala nan take mun ce Allah ya ce ba za mu musu azaba ba, suna tsammanin za su gudu ne? Ai ga shedan da aka zo ɗaukar rai ma aka zo kawai, ba azaba ce ta zo ba. Ya gudu ƙarshen duniya, ya shiga ƙarƙashin ƙasa, amma sai ga mala'ika a lokacin, mala'ika mutuwa a gabansa. Yayi yamma, ya shiga ƙarƙashin ƙasa, ya ga mala'ika mutuwa a gabansa. La mafar, babu maguda. Sa'a ma ya hukumun, tir da abin da suke aikatawa. In hakamu bi hazal hukum fa bisa hukumuhum. In dai za su aikata irin wannan hukuncin, to tir da wannan hukunci nasu. La yafutanna Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za su iya gujewa Allah Tabaraka wa ta'ala bi ayi halin min al ahwal, ta kowane hali daga cikin halaye. Man kana yarju liqa Allah.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت.
Na'am.
وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه، إن الله لغني عن العالمين.
Man kana yarju liqa Allah, duk wanda yake fatan ya haɗu da Allah, fa inna ajalallahi la'ati, Wallahi wancan lokaci da Allah ya faɗa na tashin alkiyama, wallahi bai zuwa ne. To mutum yayi tanaji. Wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne ga maganganun da bayi suke yi, al'alimu masani ne bi af'alihim, da ayyukansu. Wa man jahada, duk wanda yayi ƙoƙari jihada harbin, yayi jihadi na yaki dan Allah, aw nafsin, ko yayi jihadi yadda zai tsayatar da kansa, fa inna ma yujahidu li nafsihi, wannan kansa yake wa. Fa inna manfa'ati jihadi, dan sakamakon amfanin jihadin, lahu a gare ne, la lillahi, ba ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Inna Allah laganiyun, Allah mawadaci ne, anil alamin, ga talakawa, talikan bayi, da mun mutum da aljani da mala'ika, duk Allah mawadaci ne ga ibadarsu. Allah baya buƙata a ce mala'iku ba za su yi ibadar ba, aljanu ba za su yi ba, mutane ba za su yi ba, wannan ba zai cutar da Allah da komai ba. Istagana Allah bi zatihi, Allah ya wadatu da zatinsa alkamila, cikakkiya, hatta an sifatihi, har sifofinsa, hatta an af'alihi, da ayyukansa, bi shiddati istighna'ihi, saboda tsananin wadatuwar Allah, an nafsihi, ga kansa. Allah baya buƙatar komai, baya neman taimako. Li'annahu ma thamma shay'un yahtaju ilayhi, domin a can lahira ba wani abin da Allah yake buƙata wanda in kai Allah zai amfani da shi. Ma samma shay'un takamilun, ba wani abu da zai zama cika ga rayuwar Allah ko ga zatinsa wanda Allah yake buƙata. Ganin an zati, Allah ya wadatu da zatinsa, wa an sifati, da sifofinsa. Fa min babu aula, to kaga ai ya fi cancanta ma a ce al-insu wal jinn wal mala'ikatu, da mala'iku da mutane da aljannu gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljannun ku, a ce gaba ɗaya sun zama kaman akan tsoron Allah mutum ɗaya, kowa da kowa tsoron Allah yake irin na mutum ɗaya, ala atqa qalbi rajulin wahidin, lama za da zalika fi izzati lahi shay'an, wannan ba zai ƙara wa zatin Allah komai ba. Duk wannan sallolin da muke ba zai ƙara Allah komai ba, duk azumin da ake ba zai ƙara Allah komai ba, duk abin da muke kanmu muke yi wa Allah, yana tara mana ne mana sakamako da shi, amma ba wai don ya ƙaru ba. Walau kanu ala afjar qalbi rajulin, da mutane kuma za su taru gaba ɗaya akan zuciyar wani fajirin mutum, a ce gaba ɗaya duk duniya mutane kowa fajiri ne, ma na kasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai tauye wani abu a mulkin Allah ba, babu shi. To inna Allah khalaqal khalqa, Allah ya halicci halittu ne, li rabbuhu, dan su samu wato su ribata, su samu riba minhu, la yarabah minhu, ba dan shi ya samu riba a gare su ba. Wa hum allazina yahtajuna ilayhi, mutane su ne suke da bukatuwa zuwa ga Allah, yaftaqiruna ilayhi, wa huwa fi ghayatil gina anhu, amma shi Allah mawadaci ne a gare su, Allah baya buƙatar komai na mutane. Wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Na'am, to sai mu tsaya a nan ko? Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na gari gari, lanukaffirana anhum sayyi'atihim, Allah ya ce za mu kankare musu zunubansu, kurakuran ma da suka yi a baya, Allah ya ce sai mu kankare musu, bi amali salihat, saboda sun yi ayyuka na gari, saboda innal hasanata yuzhibna sayyi'at. Allah ya ce kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Idan kai kyakkyawan aiki, yan tuba-tubai da kai, yan ƙanana kurakurai, to Allah sai ya yafe maka, sai a kankare ma zunubi. Saboda haka shi yasa bawa idza amila sayyi'atan, ya aikata mummuna, yan baki an ya taba bi hasanatan, to yana da kyau kuma ya aikata wani kyakkyawan aiki sai ya shafe, domin kyakkyawan aiki tuka firu sayyi'at, tana kankare duk zunubai. Wala najziyannahum, Allah ya ce za mu sakanka musu ahsana alladhi kanu ya'malun, mafi kyau daga irin abin da suka kasance suna aikatawa, wa huwa as-salihat, shine kyawawan ayyuka. Sai mu tahi wa wasainal insa. Alhamdulillah, masha Allah.